Kwamanda, jihar Kebbi ka yi kira ga gwamna Malam Nasiru Ƙauran Cewar idan an tashi zaɓo wanda zai maye gurbin sarki da ya rasu na Zuru, a zaɓo mutumin kirki.
Gwandu.
Gashi yanzu tuni wanda ya zamo ya zamo.
Ɗansa, ɗan wanda ya mutu, ɗan Sani Sami kenan ko?
Eh.
Shi aka zaɓa kuma shi ya Ya cancanta, domin cancanta tunda Allah ya bashi, ya fi kowa cancanta.
Ya cancanta?
Ya san ikon Ubangiji. Idan ya ce kuma za ka zama, in ka zama to ka fi kowa cancanta. Wataƙila ya yi ne don ya jarraba ka, yaya al'amuranka yake, ka yadda da shi ko baka yadda da shi ba. Muna musu fatan alheri, Allah Ubangiji ya riƙo da hannayensa, shi kuma Allah ya bashi ikon yin adalci shi wannan sabon sarkin. Allah ya bashi ikon riƙe amanar gwamnatin Kebbi a ƙarƙashin Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Kuma ina tabbatar maka duk mutanen da suke cewa za su yi hamayya da Malam Nasiru Ƙauran Gwandu suna yin aikin banza ne. Yanzu kamar wannan barista ɗin Malamu San yana nan wai ya tara babura, ya tara me. In za ka tara Japan gaba ɗaya, ka tara China, ba su ne suke baburan, billahi lazi ba za ka ci zaɓe a Kebbi ba. Mutanen Kebbi mahaukata ne, za su bar Malam Nasiru Ƙauran Gwandu su ɗauke ka fankan fa yau? Ai ba za ta yiwu ba. Kai dai Allah Ubangiji ya kaddara ku mutanen Kebbi ku cinye duk abin da zai baku. Wannan dama haƙƙin ku ne, domin da sunan ku ya je aka bashi ministan. Shekara 8 ba abin da ya tsinana muku. Ba ka makaranta arabu, ba makarantar boko, babu masallaci, babu asibiti, haka igama. Yanzu kuma yake son zai yi gwamna. To ga kanan ga mutanen Kebbi da kawad ɗinka wallahi za su kada shi.
Amma duk tsawon lokacin da yaka ce wai ba a rabu ba boko da ya gina wa al'ummar jihar.
Sauran ƴan koransa da suke tare da shi ya zo ya ce ya gina makaranta a local government kaza, ko ya gina asibiti a local government kaza. Ya su fito su faɗa ko ya yi masallaci.
Wataƙila shi ba mai son sai ya tallata ba ne ba, yayi ne dan Allah ko.
A to yanzu wannan baburan kuma da yi kuma shi kuma saboda me ya tanadin su, ga su nan wajen dubu da wani abu. Shi kuma saboda me ya tanadin su?
Shi ayan mutane za a raba wa wannan.
To in an raba mutane da can me yasa bai raba musu ba ina minista din? Zancen banza. So yake ja hankalin mutane, i yaudare su, i faɗa da su rami. Kuma wannan ramin na siyasa kai kai kaɗai zaka faɗa da kai da magoya bayan ka. Amma talakawa mutanen Kebbi suna nan tare da Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, kuma Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu ba zai ci amanar su ba, kuma sun ga Larabar da za ta fidda takuwa tun daga Talata ake gane ta. Ai Malam Nasiru abin da iyi da abin da ike yi ba wannan isa ya fito izo ya kada shi.
Yanzu
Da can ma ya ci zaɓe, ballantana ga sanatocin nan, sanatocinsu gaba ɗaya sun komo APC. Kuma ka san cewa iyayen tafiya ne wannan sanata Aliru da kake ganin sa.
Tsohon gwamna ne ai ko?
Tsohon gwamna ne, ginshiki ne, to duk suna tare da shi. Da can ma ya ci gwamna, ballantana yanzu. Ai malami, Allah Ubangiji ya sa waƙiya ta kama maka Ta siyasa ka zo ka ce za ka a zai ma tsaya takarar, tsautsayin za a cinye wannan ƴar tsabar da yake da ita.
ta siyasa.
Da kuma a lokacin wataƙila ya fito ya fara baburan, kai ma kana daga cikin waɗanda wataƙila za ku soke shi da yake minista.
Da ya yi wannan lokaci ai ba mai sukansa, an san ina furarsa tana kan dawa, amma yanzu an san buƙata ake da ita, zai tsaya takarar gwamna. Da kai da gwamna a Kebbi sai dai a mafarki shedan ya maka mafarki a ce ga ka kana jiniya da sauransu, jiniyar gangan, amma jiniya ta gwamna har abada ba za ka samu ba a Kebbi. Ko ya shekara 4, idan ya zama ya sake shekara 4 nan gaba, to insha Allah halifofi suna nan.
To.
Muna kuma wasu fatan alheri.
Shi ba shi daga cikin tsarin waɗanda ya kamata su nema ya samu.
Baya daga cikin Baya daga cikin tsarin mutanen Kebbi, domin mutanen Kebbi suna su mutanen kirki ne, kuma masu amana ne, masu mutunci ne, kuma sun gamu da ɗan mutunci Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Sai mai kuma.
Amma ji nake lokacin da yana ministan shari'an nan, ji nake kwamanda zaka ce ɓangaren shari'an nan ya zauna lafiya, shari'a ko ina ta kan kama a ƙasa, ana adalci, in an tsaye da komai ana yin sa yadda ya kamata. Kaga ai ya mai da hankali ya yi aikin sa yadda ya kamata.
To kaga Sai ka je ka tambaye shi, ni ba ɗan ta'addan siyasa ba ne ni. Ni kuma ba yaron siyasa ba ne ni.
So kake ka ce bai taka rawar a zo a gani ba?
Sai ku je ku tambaye shi.
A gwamnatin
Ku a matsayin ku na 'yan jarida, ku je ku tambaye shi a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Fitina ya haddasa a cikin ma'aikatar shari'a ko ku adalci yayi? Wannan amsar tasa ce, za ku je ku tambaye shi, ba kwamanda ba.
To kwamanda.